Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. An ceto wasu 'yanci rani fiye da 500 a Bahar Rum yayin da shugabannin ƙungiyar G7 ke tattaunawa akan yadda za a tunkari matsalar ta 'yan gudun hijira. Mahimmancin nonon uwa. Za ku ga yadda doka ta ba mata a Kenya 'yancin shayar da jariransu mama a wasu ɗakuna na musamman a wuraren aikinsu. Likitoci a China kuma na fatan aladu za su taimaka wajen jinyar masu fama da larurar makanta, sai dai wasu na nuna damuwa akan haka. Shugaban Majalisar Turai Donald Tusk ya yi kira ga ƙasashen duniya da su taimaka wajen shawo kan matsalar 'yanci rani da 'yan gudun hijira. A jawabin da ya yi a taron koli na ƙungiyar G7 a Japan, Mr. Tusk ya amsa cewa ɗaukan nauyin 'yanci ranin ya fi fadawa kan ƙasashen Turai saboda sun fi sauƙin zuwa. Al'amarin da ya zo ne yayin da mayaƙan ruwan Italiya suka ceto wasu 'yanci rani fiye da 500 a Bahar Rum bayan da jirgin ruwan da suke ciki ya kife. Gadin rahoton Ibrahim Mijinyawa.
Wannan dai wani bala'i ne da kawai ke jiran faruwa. A gabar tekun Libya wani kwale-kwalen kamun kifi da ke labce da jama'a zai kife. Da ruwan mutane na ta ƙoƙarin makalewa, amma hakan ba ta yiwa. Abin daɗin dai shine jirgin ruwan yaƙin Italiya na akan hanya.
Ya zuwa wani lokaci ya kife, abin da kawai na yi shine kai jirgi na a kurkusa da wanda ya tangardar. Na umarci ma'aikata na da su jefa kome da ba zai nutse ba a kan ruwa, domin baiwa mutane wani abun da za su riƙe. Mun so mu ceci kowa, abun al'ajabin dai shine mun samu damar cetar wasu.
Sun ceci mutane fiye da 430 a nan, yara 43, jarirai kuma guda 10, haka kuma sun tsamo gawawwaki guda biyar. Wasu abubuwa irin waɗannan na faruwa a kowace rana a tekun arewacin Afirka. Kawo yanzu a bana mutane 40,000 ne aka ceta. To amma ruwa ya ci fiye da 1,300. Galibinsu dai ba yaƙin Siriya ne suka tsere mawa ba. To amma a bayyane take sun tafi da bakar fatar da ke a yankin Afirka kudu da hamada, da kuma shauƙin jin cewar sun samu tsira zuwa Italiya. To amma ba za a bar da yawa su ci gaba da zama ba. A halin yanzu ana kwashe galibin sansanin 'yan gudun hijira na Idomeni a Girka, yayin da aka toshe hanyoyin ƙaura ta Turai. Kwararar 'yan gudun hijira a nan daga Siriya da kuma Turkiyya ta ragu ƙwarai. To amma tasowa daga Libya na karuwa. Ga waɗanda suka bayar da amana ga wannan kwale-kwalen kamun kifin da ya lalace, ya isa a shiga wannan haɗarin domin zuwa Turai.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Ƙasashe 'yan ƙalilan ne ke ƙarfafawa mata gwiwa domin shayar da jariransu nonon uwa zalla a tsawon watanni 6 na farkon rayuwarsu, kamar yadda Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ba da shawara. Kenya na ɗaya daga cikin irin waɗannan ƙasashe. Har ma Majalisar Dokokin ƙasar a kwanan baya ta amince da wata doka da ke cewar wajibi ne ma'aikatu su samar da wuraren da iyaye mata za su iya shayar da jariransu mama. Ga dai rahoton Bara'atu Ibrahim.
Bayan karin kumallo, lokaci ne na shirya jariri su zani kafin tafiya aiki. Grace Odongo tana ɗaya daga cikin mata 'yan Kenya kalilan waɗanda za su iya tafiya da jariri zuwa wurin aiki. Wannan wani tsari ne na yau da kullum wanda jaririnta ɗan watanni 6 ya saba da shi yanzu. Grace ta lakanci dabarar haɗa aiki da renon jaririnta, abinda take yaba wa ma'aikatar Safaricom da ta bata damar cimma wannan manufa. Mata masu shayarwa na da wani ɗan lokaci da sukan je su shayar da jariransu.
An sauƙaƙa komai. Zan iya shayar da jaririna a wurin aiki. Ana bani lokacin yin hakan idan na zo da shi. Hankalina a kwance saboda na san akwai ƙwararrun masu reno da za su kula da jaririna a wurin aiki.
Grace ta ce ta samu damar shayar da jaririnta nono zalla har tsawon watanni 6 kafin ta fara bashi abinci. Tana bin ƙa'idojin Hukumar Lafiya ta Duniya. Hukumar ta ce wannan na taimakawa garkuwar jikin jarirai su kuma zama masu basira. Gwamnatin Kenya a baya-bayan nan ta zartar da wata doka wadda ta buƙaci kamfanoni da ma'aikatu su samar da wurin shayar da jarirai a ma'aikatansu.
A large part of our workforce.
Yawancin ma'aikatanmu ba a kan tsarin gwamnati suke ba, kuma ana buƙatar su samar da tsari daidai da na gwamnati. Ya kamata a duba nauyin da ke tattare da hakan.
A halin da ake ciki dai, wakilan ma'aikatan Sun ce dokar za ta sa matan da za su iya haihuwa su sha wahalar samun aiki, kuma wannan ya sanya damuwar cewa ko dokar shayar da jarirai a ƙasa kamar Kenya tana da wani alfanu.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Masu fafutuka sun kai hari akan wani wurin haƙo mai mallakin kamfanin Chevron a Najeriya. Wata ƙungiya mai kiran kanta Niger Delta Avengers ta ce ta lalata wasu wayoyin samar da wutar lantarki. Ƙungiyar dai ta ce tana buƙatar mazauna yankin na Niger Delta su ci gajiyar ƙarin arzikin man da ake haƙowa a yankinsu. Wani alƙali a Uganda ya sami wasu 'yan ƙungiyar Al-Shabab su bakwai da laifin kai hare-haren bom biyu a Kampala a lokacin gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya a 2010. Mutane fiye da 70 ne suka halaka a hare-haren da aka kai akan wasu gidajen kallon wasannin. Alƙalin ya kuma sallami wasu ƙarin mutane shida. Rahotanni daga Amurka sun ce Donald Trump ya samu isasshen goyon bayan da yake buƙata daga wakilai a babban taron jam'iyyar Republican da za a yi a watan Yuli domin zama ɗan takarar zaɓen shugaban ƙasa na jam'iyyar. Hamshakin ɗan kasuwar wanda bai taɓa riƙe wani mukamin gwamnati ba ya kada abokan takararsa 16 ne na jam'iyyar ta Republican. Cikin shekaru 'yan kalilan ne China ta yi nasarar ƙarfafa matsayinta a duniya a fannin kimiyya. Sai dai larurar makanta ta kasance wani babban ƙalubale a ƙasar, inda mutane miliyan 8 ke fama da wannan larura. Kuma mutane 5,000 ne kacal daga cikinsu ake yi wa aikin ido a shekara. Amma yanzu masana kimiyya a China sun bulo da wata sabuwar hikima ta dashen ido. Gadin rahoton Suwaiba Ahmad.
Mafita ga matsalar ƙarancin dashen sassan jikin ɗan adam a China. Wannan gidan gonar na da wani amfani na musamman na aladunsa. Ana amfani da wasu sassan idanun aladun wajen yi wa mutane dashen a idanunsu. Wannan mara lafiyar shine na bayan nan da aka yi wa gwajin maganin. Weeping Way, idonsa ɗaya baya gani bayan da tantanin da ya rufe gaban ƙwayar idonsa ya kamu da cuta. Amma cikin sa'o'i 24 aka yi masa dashen fatar tantanin idon alade.
Ban yi mamaki ba ƙwarai, na yarda da shawarar likitan.
Wannan dabarar za ta sauƙaƙa ɗumbin matsalolin dashe a China. Ya ɗauki wannan kamfanin tsawon shekaru 10 yana bincike kafin ya ɓullo da hikimar.
We tried many animals to replace human corneas.
Mun jarraba dabbobi da dama domin maye gurbin tantanin da ya lulluɓe gaban ƙwayar ido. A ƙarshe dai muka gano cewa fatar ƙwayar idon alade ta fi kama sosai da ta ɗan adam.
Domin shirya tantani na ƙwayar idon alade, ana fara cire dukkanin ƙwayoyin virus da na bacteria da ke cikinsa domin hana yaɗuwar cutuka da ka iya shafar mara lafiyar. Idan muka koma asibiti, binciken lafiyar Weeping Way ya nuna komai ya tafi daidai. Wasu sun ce China dai na tafiya cikin gaggawa ba tare da yin dogon nazari na illar da ka iya biyo baya ba. To amma ƙaruwar sha'awa ta amfani da sassan jikin dabba, wannan na iya zama somin taɓi ne kawai.
To a fagen wasanni kuma, Jose Mourinho ya amince da wani kwantragi na zama sabon manajan Manchester United. Har yanzu dai Mourinho mai shekaru 53 bai sa hannu a kwantragin ba, amma ana sa ran za a tabbatar da naɗin nasa a gobe. Ya mai gurbin Louis van Gaal ne wanda aka kora a ranar Litinin. A gasar tennis ta French Open kuma, Rafael Nadal ya ce ya ji daɗin yadda ya sake komawa kan ganiyarsa bayan nasarar da ya samu a kan Facundo Bagnis, wadda ita ce ta 200 a wata babbar gasa ta tennis. Mai riƙe da kambun kuma a ɓangaren mata, Serena Williams ta lalasa Teliana Pereira, sannan 'yar uwarta Venus ta yi nasara zuwa zagaye na uku bayan ta doke Luisa Chirico. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Haka zalika za ku iya tabka muhawara akan duka labaran a shafinmu na BBC Hausa Facebook. Amma yanzu ni Alhaji Jori Kulibali nake fatan mu kwana lahiya daga nan London.